Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Dalilin da ke sa mata suke son miskilin namiji. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo. Idan ba ku manta ba, a bidiyon da muka yi a wancan satin da ya gabata, mun tattaro muku ra'ayoyin mata a kan dalilinsu na son miskilin namiji ko mai surutu, inda matan da yawa suka bayyana ra'ayoyinsu a kai. Yau ma ga shi mun ɗan kawo muku wasu ƙarin dalilan da ke sa mata suka fi son auren miskilin namiji. Ana yawan ganin miskilai a matsayin mutane masu girman kai ko raini da wulaƙanci saboda shiru-shirunsu. Sai dai kuma ba haka abin yake ba, ɗabi'arsu ce haka, haka Allah ya halicce su. Sai dai kuma duk da haka mata da yawa sun fi son maza masu wannan ɗabi'ar ta miskilanci fiye da mutum mai haba-haba ko mai surutu. Mun kawo muku dalilan da ke sa mace ta so miskilin namiji kamar haka. Suna da ƙoƙarin saurarar mutane saboda ba su damu da sha'anin mutane ba. Samun isasshen lokacin magana da mutane saboda ba su da yawan magana da mutane daban-daban. Sun iya kwantar da hankalin yarinya saboda shirunsu yana ba su damar su laƙanci halayyar mutane. Suna da saurin fahimtar zancen mutane saboda ba kowace magana suke mai da hankali a kai ba. Ba su da saurin mita ko ƙorafi saboda shiru-shirunsu. Ba su da nuna taƙama da alfahari da suke da shi saboda ba su ga dalilin yin hakan ba. Sukan koya wa mace yadda za ta kula da kanta saboda lokacin da suke da shi na nazartar halayyarta. A nan dai za mu dakata, insha Allahu gaba za mu ɗora.